عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Suwaye bayan Ubangiji Ar-Rahmanu? Bayan Ubangiji Ar-Rahmanu su ne waɗanda suke tafiya a doron ƙasa suna masu nutsuwa da ƙasƙantar da kansu ga Ubangijinsu. Idan wanda ba san halinsu ba sun zance gare su, sai su dinga cewa da mu ba za mu ambace ku da abin da yake mummuna ba. Su ne waɗannan da suke kwana suna yin sajada ga Ubangijinsu, suna tsaye, suna ruku'u, suna yin sajada ga Ubangijinsu, suna cewa ya Ubangijinmu, ka kawo mana da azabar wutar jahannamu. Lalle azabar jahannamu ta kasance mai tabbata ce ga wanda ba kawar da ita gare shi ba. Lallai su ne waɗannan da in za su yi ciyarwa ba sa ciyarwa baki ɗaya, sannan ba sa kame abin da ke gare su su yi ƙoro a gare shi. Su ne waɗanda suke cewa suke ɗaukan tsaka-tsaki tsakanin cewa gaba ɗaya da kuma yin ƙoro gabaran abin da ka ba su. Su ne waɗanda ba sa bauta wani Allah tare da Ubangiji, ba sa kashe ran da Allah ya haramta kashe ta in ba da haƙƙinta ba. Su ne wanda ba sa aikata zina, wanda duk ya aikata aikin zina zai gamu da sakamako wanda za a ninninka shi a gare shi a ranar alkiyama, sannan zai dawo abin wulakantawa a cikin wannan azaba tasa. Sai dai wanda ya tuba ya ba da gaskiya da Ubangiji ya aikata aiki kyakkyawa, wayannan ne ake musanya ayyukan nan nasu miyagu su koma su zama kyawawa nan ga Ubangijinsu. Ubangiji ya kasance mai gafara mai rahama ga bayansa. Dukkanin wanda ya tuba ya aikata aiki managarci, lallai ya koma zuwa Ubangijin nan nasa, Allah zai sakamako kyakkyawa gare shi. Su ne waɗanda ba sa yin shaidar ƙarya, idan suka wuce ta inda ake zancen banza suna kau da kawukansu, suna toshe kunnuwansu gabaran wannan zance. Su ne waɗanda idan aka yi musu wa'azi da ayoyin nan na Ubangijinsu ba sa kaucewa, suna kurumcewa ko suna makancewa gabaran sauraron su. Su ne waɗanda suke cewa Ubangijinmu, ka ba mu mata, ka ba mu daga cikin matayenmu da zuriyarmu, ka ba mu sanyi idaniya daga cikinsu, sannan ka sanya mu limamai cikin tsoron Ubangiji.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Waɗannan ababen ambato su ne ake saka musu da saurayen benaye cikin aljanna, suke gamuwa da Ubangijinsu, sannan suke karɓar gaisuwa da aminci daga Ubangijinsu a cikin aljanna.
خالدين فيها.
Su masu dawoma ne cikinta.
حسنت مستقرا ومقاما.
Ta kyautata matabbata, ta kyautata gurin zama gare su.